Yau ma mun sake kasancewa da Malam Yahaya mai maganin gargajiya wanda yake da garanti akan maganinsa, musamman ta fannin auratayya, inda yake gyara matan aure, zawarawa tare da 'yan mata. Ku biyo mu domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. A matsayinka na mai ba da maganin gargajiya, me za ka iya cewa akan kaciyar mata?
Kaciyar mata? To, ita kaman kaciyar mata, kin san akasari mu Hausa mu muka fi yin ta sosai. Kaman Shuwa su suna bari har sai lokacin aure shine suke taro ake yi mata biki na musamman. Mu kuwa tun daga an haifi yarinya zai kasance ko kafin suna ko bayan suna kaɗan za a kawo a yi. Kuma yanzu da Allah ma ya kawo ilimin ya ɗan yi yawa, sai ya zamanto yanzu wasu suna cewa a yi ɗin, wasu kuma sai su ce a ba da magani. To muna iya ba da maganin da yake narkewa cikin ikon Allah.
To wai shin akwai bambanci ne tsakanin macen da aka yi wa kaciya da wacce ba a yi wa ba?
Eh, to akasari a mu Hausa Fulani akwai bambanci, domin wacce ba a yi wa ba akwai wani abu da yake fitowa ake ce masa anguriya. Idan ya fito, a gaskiya tana samun matsala wajen lokacin da za a yi zamanto lokacin za a yi ainihin auratayya da ita, to tana samun matsala.
Likitocinmu na yanzu suna raɗe-raɗin cewa kaciyar mata tana haifar da matsaloli. Shin da gaske ne wannan maganar ko kuma raɗe-raɗi ne kawai?
To shi yanzu wannan ai kamata ya ce duk wanda ya ce a to ka tana tsada, ai shi ke ƙona rumbu. Mu mun san tana da ranarta idan an yi ɗin. Su sun ce ba ta da rana. To yanzu kamar ɓangaren beli ne haka na ainihin 'yan jirajirai. Kin ga yaron da ba a cirewa ba sai ya girma ya zama babban mutum kuma za a ce a cire. To me ranar rahin cirewar? Mu dai a namu ganin ba ma ja da su, mu san hujjarsu ba. Mu a namu a cire ya fi a bari. Su kuma da suka faɗa cewar cirewa ba akwai abin da take haifarwa, to wanda ya ɗaure kura shi ya san dabarar kunce ta. Ya kamata a tambaye su menene illar da take kawowa.
To Malam Yaya, mu dawo kan maganar mu na maganin mata. Shin wanne shiri ake wa budurwa a yayin da ta kusa aure?
To ita budurwa yayin da ta kusa aure, bayan ainihin abubuwa da ake nuna mata na da'a na gida, to mu dai a namu akwai ɗan abubuwan da ake musu dangane da me, dangane da duk dai wannan dai gyaran sunnan Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba cewar ana yi wa yarinya ɗin wani abu. Amma kamar ɓangaren in su Sokoto suka tsina su tun yarinya tana yar mai tsitsiya ake gyara ta. Mu kuma da ba mu san hakan ba a nan sai ka ji he ya rage a sati 3 ko sati 4 ya kuma to fa a zo gurin masu wanda abin ya shafa, a zo gurin su a guje, a zo a ce ana da buƙatar yarinyar nan amarya ce yau saura sati 2, wanda ke kuma gaskiya ba a son a fafe gora ranar tafiya. Yau ya kamata a ce an yi tintin tintini. Ni a taƙaice, ni idan aka yi min haihuwa a gida, akwai addu'an ma da Allah ya hore min wacce zan yi wa yarinya. Na farko idan na yi wannan addu'ar, na tabbatar da izinin Allah wannan yarinyar ko ba ma nan duk gidan, ko a hannun wa za ta rayu, to idan Allah ya yarda rayuwarta ba za ta zama ta yayanci ba. Tun da kin ga an fara gyara tun daga nan. Wannan abin a kulle yake, sai wanda Allah ya baiwa ita shine zai iya samun sa in dai aka yi wannan addu'ar. To kin ga an fara gyara tun daga nan. To daga wannan kuma to shine muke samun ɗan abubuwan da za a dinga baiwa yarinya wanda za ta dinga sha, da ɗan abubuwa wanda za ta dinga ainihin su kama ruwa da shi, duk dai me ake nema idan Allah Ubangiji ya sa ta shiga ɗakin mijinta ta zauna da daraja da mutunci.
To kasancewar idan mace ta yi aure ta fito bazawara kenan, sai za ta ƙara yin wani auren. Shin akwai bambancin magani tsakaninta da budurwa?
Akwai bambanci.
Ko za mu iya sanin me bambanci?
Eh, bambancin shine ita budurwa kala kala ake bata, mataki na ɗaya, na biyu, na uku. Ita kuwa bazawara idan za ta tafi gidan wani, musamman ma kuma a ce ana yaɗa ana ce ai gidan kina da kishiyoyi kaza, ai ya kamata ki shirya. To mu da abin da mu yarda da shi ba, abin da zai saba wa shari'a mu shine ba mu yarda mu bata ba. Amma abubuwan da zai gamsar da mai gidan nan ya zamanto bata wulaƙanta ba, to gaskiya muna da shi kuma shi muke bayarwa.
Da yawa yawan matan aure za ka ga suna da mazaje, amma mazajen nasu sai su fita su dinga neman matan waje. Shin me yake jawo haka?
Abin da yake jawo haka akwai mataki kamar kala biyu, ko da ba ƙarasa na uku ba zan iya faɗa kuma za a iya gamsuwa. Matakin farko, matan da suke waje sun fi matan da suke gida tsafta. Akasari mace ba za ta gyara kanta a cikin gida ba heran da za ta tafi unguwa ta falla wanka. Yauwa, idan mutum ya zamanto zuciyarsa bai ba kwantarolin ɗinta, idan ya je tadda ta waje ta goge ta kwatalle, sai ta ba shi sha'awa. In ya zo gida zai tada tasa kamar burtuntuna. Saboda Allah rahin gyara ina ɗauke hankalin namiji daga gida ya tafi kwaɗayi. Rahin gyara kenan. Sannan kuma su kuma matan na gida, wata ɗin ba abin da ta sani, inda za ka kawo mata abinci ta hambura, to ba ruwanta da wani gyare-gyare, kawai ta zama ta haka. Eh, kuma idan an hana ta haƙƙinta ta ce an zalunce ta, ita kuma ita ce bata nemi 'yancinta da kanta ba. Kuma su mazan na kira su da su ji tsoron Allah. In dai ka san za ka ajiye mace ɗaya biyu ka kasa yin adalci, don wacce tafi tsafta dole sai ta fi shiga rai. To saboda haka in ka san za ka yi haka, to kamata yi ko dai ka tarbiyyantar da wannan ɗin ita ma ta koma tsafta, ko ka haƙura da ita. Amma wannan zaman na zalunci ina kai mutum ga halaka.
To Malam Yaya, bayan an gama shirya mace kafin ta yi aure, sai ta yi aure. Shin da buƙatar bayan ta yi aure a ci gaba da bata magunguna irin na gyaran jiki ta ci gaba da sha, ko babu buƙata?
Yo, ai an ce ilimi, ai shi ilimi baya ƙarewa. Ai har kullum ai so dai ake dai ya dai tabbata zaman dai ya tabbata na lafiyar ko. To ai yana da kyau ta ci gaba da nema. Yauwa, don saboda me? Saboda kar dai a raina ta, duk dai abin da yake nan.
A likitocinmu na yanzu suna yaɗawa, suna raɗi raɗin cewa maganin gargajiya na mata yana haifar da matsaloli da yawa. Kai wane irin tabbaci zaka bayar akan magungunanka?
To magungunan ne ake sa na rai, domin wani gaskiya ba karatu akan magani ba, saboda haka komai ya ga dama sai ya haɗa kawai ya bayar, tunda ba matarsa ba ce. Magani idan in kasancewa in ka bayar zai cutar da mace, to kaga bai kamata a bayar da shi ba. Saboda haka akwai magungunan da hakika idan mace tana sawa zai zame mata lalura. To mu gaskiya mu namu ba irin wannan ba ne. Mu akasarin ma namu illa mace ta ko ta kama ruwa da shi ne kawai, ko ta sha da madara, ko ta sha da zuma, wasu abubuwa dai wanda dai duk ba su saba wa ka'ida ba, to mu shi muke yi.
To a ƙarshe, wani irin tabbaci zaka ba 'yan mata zawarawa da matan aure na idan sun zo wajenka cikin ikon Allah za su samu biyan buƙata?
To gaskiya tsakanina da Allah, ba ma iya mace ba, har namiji. Al'aura irin ta mace ko ta namiji, wallahi al'azim ban san iya abin da na sani na ta ba. Duk ta inda ta fito, ko lalura ta same ta, ko kuma na ta zama wani, ta mutum ya zama wani abu, ko namiji ko mace, gaskiya na sani da yawa. Saboda haka sai dai in me da iki kin san shi Allah wato la yas'al ne amma ya fa'alu wa hum yas'alun. Duk irin inda kake takama da magani, wallahi tallahi sai an sadu da yadda Allah zai yi. Amma in ba da haka ba, zan iya yin alfahari da cewa duk mata da na sa ta a gaba akan ta ci gaba a gurin mijinta, to Allah, to gaskiya ina ganin ko ce ta yi sai ya goya ta zai fita, Allah sai ya goya ta. Eh.
To Malam Yaya, abu na ƙarshe, shin wani irin shawarwari zaka ba wa mata Kasancewar kowane irin magani na mata aka ce musu wannan magani ne, sai kaga sun ɗauka sun sha, kasancewa haka kuma sai ya haifar da matsala. Wanne irin shawarwari zaka dinga ba su akan wannan abin da suke yi?
Shawarar da zan ba su din don su duba girman Allah. Na farko, maganin ma wani wallahi daga an baki kin san cewa barna ce a ciki. Yauwa, duk maganin da za a baki, akasari wanda ya yi kama da kyau, ina nunawa da ainihin wanda ya baka din, yaya yake, yaya kamanninsa suke, yaya lafazinsa yake, menene tsarinsa. To wannan take tana fara ba an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To gaskiya ya kamata idan aka bai mace abu ta tsaya ta tantance. Ba kuma gurin kowa ke zuwa karɓar irin wannan maganin ba, tunda sirri ne. Ya kamata gaskiya mace ta san inda za ta je ta samu, saboda yanzu wata za ta iya kiran mutum zai zo zai wuce yana faɗa, ta iya karɓa kuma ta karɓa ta yi amfani da shi. Yanzu wani abu ya yanzu ni ina da gurin gudu babu, gidana ne nan, gidana ne nan. Kakana Abubakar wanda ya haifi mahaifina Suleiman shine sarkin aska da a garin nan. Ya tafi Maka a ƙas ya shekara 2 mutu a can. Wan babana ya kama, shi ma Allah ya masa rasuwa. Babana ya kama, shi ma Allah ya masa rasuwa. Yanzu ni ne har suke ce mana sarkin aska. To saboda haka ina da gurin gudu. To ya kamata in ba da ƙarya ina gidana? Wallahi al'azima ba zan ba da ƙarya ba. In kika ga na baka abu bai yiwu ba, kawai daga Allah ne, dan ba a yi dole. Amma duk abin da zan bayar ina kwatantawa, ina kwatantawa, kuma ina gwada shi a cikin gidana in ga zahiri kafin in fito da shi waje.
To Malam Yaya, abin da na manta ban tambaye ka ba, shin bayan wannan sana'ar ta maganin gargajiya kana da wani personal sana'a da kake yi, ko kuma iya wannan ce sana'ar ka?
To alhamdulillahi, ina ko da sana'a, don yanzu haka ɗin nan ma akwai wani sabon shago da na buɗe wa ɗana ɗayan da na ga shi kuma ikon Allah na ga shi ma yana da sha'awar shi ma a ɗan ware shi. To yanzu ina da shago wanda na buɗe shi shekaran jiya jiyan nan. Ina son na ba shi dama zai fara sai da riguna daga gobe in ran Laraba insha Allah za a buɗe shagon, zai dinga sai da riguna ɗinkakku na maza. Kuma mun samu dama za mu haɓaka gurin da na mata ma. Saboda haka a yanzu ɗin nan muna da riga tun daga kan babban mutum abin da ya zo har kan na goye. To a yanzu muna da riga kamar guda 300 ko sama wanda an gama su already, kuma ba ɗinkin kasuwa ba. Saboda ‘ya'yana akwai teloli da 'ya'yan abokaina, to su ne na kama musu shago nake sayan yaduka nake ba su ɗinki mai kyau kamar ɗinkin gida. Wannan mata jikin nan na tana daga cikin irin ɗinkin da na saka a yau.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Malam Yaya mai maganin gargajiya. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni Zulaihat Ibrahim.
Na matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu c'est ça.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe, faɗe in ji ta miki maganin da ya zo. Ya likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To jarabbiya. Lafiya? Kike mun irin wannan? Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka mu ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tadda ni ko?
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Bare da gaske, ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me haɗa ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka sanin wani abu? Ni na fi so dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake bi wani ya yi noma ya filace gidan ni fadin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum, uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To, isauri kin san ni ne kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana ka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyauta.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake san zuciya ciki na ne ko mutum aka ban kyauta aka da san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina ki
Ya tafi da shi, cewa ne kai ka kawo masa kyauta. Ka duwa haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.